Daman kaga ai haka ake su, sai sun yi gyara a wannan duk da yawa da yawa hala kaga an je ɗaurin aure, in dai su sai suna wajen ko ɗaya daga almajiransa sai sun yi gyara.
To shi auren mutane da yake faruwa a haka ya auren?
Haka aka dinga yi. Eh, Shine kaga abin da aka saba a al'ada ko zaka ji an ce mun zo neman iri, sai a ce an baku. Kaga tun farko ma ɗaurin auren ba da mutum ɗaya ake ɗaura ba. Duk ɓangaren da suka zo wajen nema angon nan da su ake ɗaura auren. Ita matan maza da yawa ce a wajen shari'a fa. Mun zo neman iri an baku, mun karɓa, ce Fatiha da Salatul Fatihi. An lura? Amma a ƙa'ida yanzu inda shi ne da shi, na yarje maka ko zan aure ka akan sadaki kaza in ka yarda, ce na yarda zan aure ki akan sadaki kaza, inda zai yiwu a ce mutum da daban. To amma tunda haka ba zai yiwu ba, da wakilci ne. Wani ne ya zo neman auren ki? Eh, na yarda ina son zan aure shi. Ko wancan nake so a gidan wane? Eh, mun je mun tuntuɓa sun ce za su baka. Yaushe za a yi ɗaurin aure? Na kaza. To za mu je. Su ga waliyansa ga waliyai. Wane ne ya aiko mu neman auren yar wance wane kaza da kaza. An lura? Sai suka ce ni wane na aura wa ɗanka wane da ya wakilto ka neman ƴata wance, to na auren masa da ita akan sadaki kaza, in an gana ma a faɗa. Sai kai ma da gaba, ni wane na karɓa wa ɗana wane auren ƴar wane wance akan sadaki kaza. An lura? Amma in ya ce na baka, ka ce ka karɓa, da an ɗaura da kai aka ɗaura. An lura? Akan sadaki kaza. To mafi yawa kun lura? To kuma mafi yawan aure haka aka dinga ta yi.
Har yanzu.
Shi yasa ake ta samun yaya ga ana dukan uwa ko ɗaya ya dinga naushin babansa.
To me siga? Na ga wasu garuruwan suna yin siga.
Eh.
Aure musamman.
Wannan ita ce sigar. An baka, na karɓa. Mun ba wa wanda ya wakilto ku yar mu wanci, mun karɓa wanda ya wakilto mu auren yar ku wance, kuma haƙƙi ne in ya zo ka je ka gaya masa har wala yau. Na karɓa. Yanzu misali in kamar ₦10,000 ka ce in kiyawa ne, in na karɓa na ce na karɓa masa, na zuba a jihu, da na da gida sai ban neme shi ba. Wa na karɓuwa? Ana jiga har yanzu? To haka auren nan yake ba. In baka bashi ba, in aka kwana shiru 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 shiru, baka ba, za a bugo waya a ce mun turo da sako, wane ya karɓo maka kuɗin ka ya ce zai kama ko yawwa. To yanda ka san in ka karɓo kuɗin nan, in ka je ka bashi ne shine ya bayi ko. To shi ma ɗin an dawo sai kuma an je an same shi, to kai wani an ba da an baka auren wancan, na karɓo ma, na zo na shaida maka na karɓo maka auren wancan. Sai ya ƙara tajadidi ya ce ya karɓa, daman shine ya wakkala. To wannan ba shine aure. Amma duk wasu sauran abubuwa da ake yi, to a ware ake, ba aure ba, a ware ake. An lura? To shi yasa kuma kaga gashi nan rayuwa tana ta faɗa wani cikin yanayi, sai dai Allah ta'ala ya gyara. Amma mutane da daman gaske suna gane an zo guri wani lokacin in su sai za su gyara gaji gaji malamin yan shi annan shekara nawa ana ɗaurin aure ko to shekara nawa ana fama da ku zo ku ba ahlul baiti kun kasa. Ai wannan gurgun ɗaurin aure shi ke faruwa, ai ta rigima da mutum ya ce shi fa kai yanzu sai da nawa ne kai sai da nawa ce kai, sai ga mutum ya wani garau ka gaya masa batun ahlul baiti ya gane kai haka ne fa. To amma an lura? To wannan dai shine dan gyare-gyare da ake a siga, kuma wannan dai ita ce sai suka gwada mana, kuma shine rubuce a littattafan ta fiqhu na ahlul bait daidai gwargwado iya abin da muka sani, ba duka muka sani ba, ma mu fara karatun ba har yanzu karautu muke yi, an lura? Amma dai duk malamin in ya ji ya san cewa eh haka din ne. To wannan shine. Akwai wani ɓangaren kuma a karatun da muka yi? Na'am.
Malam, kamar akwai waɗanda su shi ya san ba a son shi ba.
Eh.
Amma kuma idan ta matsa sai ya ce to ta biya ta bashi sadakin shi, har ma in ya tashi sai ya linka shi wanda ya bayar, kuma ai ya san ba ita ya ba sadakin.
Eh, lokacin kafin misali kafin a yi aure kenan ko ta ɓangaren iyaye. Kuma tun farko su iyaye dama ai an gaya musu ba a so, ko iyayen ba su sani ba? Sun sani ko? Sai suka nace aka yi haka. In yi wannan sai ku ce ka je wajen wanda suka karɓi sadaki, ni kawai ko ai an fita. Ina jin yana nufin ya ce za a yi abin da ake cewa a hul'i ko? To ai ba haka ake yin abin da ya shafi hul'i ba. Hul'i, ina son ka, kina so na, eh ina son ki ne ma, sai aka yi aure. Sai bayan an zo ya ce ka dama na haka ke sa hula, Gaskiya Allah ba kai mun ba. Yawwa. An lura? To kaga nan a irin wannan auren shine ake a kul'i. Ta yarda tun waje, iyaye kowa ya sani ta yarda, sai da aka zo kawai ta ce ita kwatsam bata yadda ba, ba ta son ta, bai mata ba kawai. An lura? To nan irin wannan auren shine ake a kul'i. Sai ya ce to biya ni abin duk da na kashe, sai ya lissafo ko tiran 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 kaza na kashe, sai a biya shi. In tana da shi sai ta bashi. An lura? Ya biya. Yawwa, daidai abin da ya kashe ba ko ma ya ƙari. Ko ya ce yanzu kin ga yanzu na yi sa'a lokacin tun kafin a fara no cash, ko an biya da sadaki. Yanzu sadakin mace ya ƙara ziga ta, yanzu a kawai yadda aka gama biki na gama zaɓa na ɗan ɗashe, ina zan samu wata iwake kaza ɗaya biya ziga ta. Sadakin mace yanzu wance bata ƙara sa yake ba ma, amma na ji an ce sadaki kaza aka yanke. Yanzu ke za ki iya ban sadakin da zan auro iwake yanzu? Yanzu kamar gefen ana nema ba ya ta zuga zuga ta yi waye duk dai ta inda zai bullo ko ta je ita dai ta ji dai da haka ko nawa ne ita a gaya mata. Ta ce to lalle yanzu kya iya ba eh ko nawa ne ni ka gaya, ai babanmu yana da kuɗi ko kuma ai yayana yana da kuɗi, kuma da abin da na ce ina so a gidanmu shi ake so. Shikenan sai ya je ya gaya wa wakilansa, to wancan fa ga abin da ta ce. Wakilansa je su samu wakilanta, wancan da aka ɗaura aure daga baya kuma ga abin da ta ce, kuna da masaniya? A sai a zo gida sai a same su, wancan ga abin da wani ya zo ya ce da wakilansa, haka ne? Ta ce eh haka ne. Ba kya san sa? Ta ce ita ba ta san sa. Me ya faru? Haka kawai. In kuma ba haka ba to duk abin da ya biyo baya a ba wani abu ko to sai a dawo batun me za a ba da. Kin ji ba abin da ya ce za a bashi? Eh a bashi. Nan gaban Allah ya kawo wani ya ce ina so na a'i ba a sadaki na a cika, amma yanzu bai ba. An lura? To duk wannan shine abin da ya shafi kuli. In kuma iyayenta suna ganin za su yi mata kawai shikenan ma ya ce to shikenan, dama mun taba gaya miki. An lura? In an yi rashin sa'a dama ita ba ta da alaka da harka ko wani abu kamar ta ce ai mun gaya miki. Kila ma iyayen su ce addu'a ce kai hatta ta dafa ta ce ba ta san sa. Sai a je a biya malam kuɗi, a zo a faɗi nawa ne za a biya shi na kul'i, sai a biya sai a warware. To wannan shine malaman alal aƙalla. Ba adalci ba ne ya tambayi ita matar sadaki tunda ba ita ya bai ba. Wajen iyayen zai koma wa'anda ta ce musu ba ta so suka tilasta aka yi. To tunda ya ga abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ya koma wajen su, ko da an daɗe da cinyewa sadakin. An lura? Su sai su bashi, amma ita ba ruwanta, duk abin da za a yi su ne. An lura malama? To wannan shine. Sai wa?
To ya sai di au.
Na'am.
Maganar wannan sakin nan da kai wanda kuka ce
Sakin mukurahi?
Eh, na tilasta ɗin nan.
Eh.
Kamar misali mutum mahaifiyarsa za ta ce in bai sakin ba, kamar za ta tsine.
Eh. Eh.
To misali duk da abin da ta yi ba daidai ba ne ba ko?
Eh.
To ba za a iya ƙin sakin ba.
Eh, a misali ita akwai hikimar da zai iya yiwa. Na san a nan garin akwai wani da aka taɓa samun haka, mahaifinsa ya zamo ya ce sai ya saki matarsa, kuma matar sista ce, kuma za a ƙaƙaba masa wata ta daban wadda ba ita ba. An lura? Sai aka ba shi shawara, ya je can ya kama wani gida a wani waje, wata unguwa inda ma ba ma a san ma. An lura? Sai nan gaban mahaifin aka ce an sake ta, ta kwashe kaya kamar gida tafi, ashe wancan gidan da ya kama ta tare. An lura? Kun san da umarnin wa aka yi wannan abin? Na'am? Da umarnin Malam Turi. An lura? Kaga uba bai da ahaliya akan cewa ka saki matarka, ko uwa ta ce ka saki matarka, amma za ka ce ba za a saki ba haka kawai. Duk a an ce wala ta kullahu ma ofin wala ta narhuma ko za ka ɗauki mataki ne wanda ya dace na hikima, ba sai kun yi rigima da su ba. In ya kama ma la mahalata babu wani guri a shari'a dai a wajen Allah da Annabi auren bai saku ba. Amma ai suna da na gaba da su ko in ko iyayen suna nan ko wasu abokan shawararsu, sai a je da a shawarce su a kawo masu zubi. Abin da ya shafi matsalarsu da ita matar da ka aura ko wani abu makamancin haka bai da alaka da aure. In kuma wata hujja ce wadda shari'a ta karɓa ta sa suka ce ba za ka yawwa, kamar misali an yi bincike sai da aka yi aure sai aka gane ai matar da mutum ya auro ba ta da uba. Yawwa, kaga iyaye za su yarda da wannan? To in suka bujiro da wannan a shar'ance Kaga wannan wani abu ne wanda yake ɓangaren mutunci ne ko? To wannan suna da hujja. Ko ina ne je ya nemo mace ya aura, amma ba mu yadda ba. Kaga shi ma aka bayyana masa, in dai shi ma kansa yana son ya haifi 'ya'ya masu nagarta, zai ce eh to haka ne gaskiya ko? To kaga sai ya ɗau mataki. Amma in haka kawai ne fitinar shaiɗan ce ta sa, ko uwa ta ce ba ta son matar ɗanta, to wannan za a dage a yi ta maganganu, amma ba da kai za ku dinga muɗaraha ba. Yarinya ma tana iya komawa gida, ko kuma a yi mata irin wannan hikima, a je can a kama mata wani waje, a ce ai ta ce masa na ce ka sake ta, ya ce ma matar na maki ka ce tun yaushe ta kwashe kayanta ta tafiyar ta, ko ni yanzu ma Abuja zan tafi. An lura wajen neman kuɗi, an lura tafiya ga Abuja nan kwashe wajen a daman tana yan kaba an kama mata waje. A kwana da haka rinka bugo waya, in ma kuna lafiya alhamdulillah, in sha Allah da nan da babbar sallah za mu shigo, zan turo maki kuɗi ta akawun wajen wani aje a karɓi kaza kaza. Ba shikenan ba, an rabu lafiya. Yau wato shine ba sai an yi rigima ba inda wannan yalwar. Amma in ƙauye ne faɗan kukuf, kowa ya san kowa, kaga rigima nan za a dinga ta garawa ko in ma sakin ne duk garin ku ɗaya da ita ɗin matar da ka aura da sauransu. To wannan kuma kaga sai addu'a, sai an dage da tawassuli da sauransu, saboda dole shi sakin yana da buƙatar yarjejeniya ta ɓangaren shi. Sai wa To a ba mu littafin ziyara, ko a ara mana littafin ziyara insha Allah.
An gama ko?